Ya faɗa a ciki, ya ce ya kasa mutane daban-daban da halayyar mutane daban-daban guda takwas a cikin wannan littafin. Kuma a nan za ki ji ɗaya daga cikin halayyanki, dole in ji nawa halin, dole malama ta ji nata halin, dole kuma wannan al'umma da muke tare sa a ji wannan halin. Na farko, mai ɗabi'an alade. Akwai ɗan adam mai ɗabi'an alade. Ya ce duk nau'ukan abinci masu kyau najasa yake ci. Haka alade ko yake ko? Haka alade yake? Duk nau'ukan abinci za mu ga abinci, rago zai ci mai kyau, akuya za ta ci mai kyau, kaji za su ci wanda yake doron ƙasa, a kan ƙasa mai kyau za su ci. Amma shi alade kwata yake shiga wajen datti ya je ya ci abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yanda kika yi da shi, duk yanda kika yi da shi, wannan wurin zai koma ya je ya ci wannan mai dattin. Muna ganewa? Wannan ya nuna mana cewa akwai mutane masu haka, duk yanda halal take haram za su ci. Duk yanda halal take su haram za su ci. Mun gane wannan? Ba yadda zaki da su, jininsu, fatansu, jikinsu ya riga ya ginu da haram, saboda iyayensu sun yi mu'amala da su da maniyi na haram. Mun gane wannan? Sun ciyar da su haram, sun shayar da su haram, sun yi wayo a haram, sun waye gari a haram, suna mu'amala da haram. Yau idan muka duba muka gani society da muke ciki yanzu a Najeriya da muke ciki, har in ka ce za ka yi gaskiya ka ji tsoron Allah ma, ka shiga uku. In kin ce za ki gaskiya ki ji tsoron Allah ma ko, wallahi to kin shiga uku. Wani irin shiga uku za ki yi? Sai ki gane mai gaskiya, saboda tsabar ragen ba a saba gaskiya ba, har wani kirari ake mana. Najeriya da idan aka ce miki 'yar Najeriya, dan daga Najeriya wallahi zuwa Turai ana respecting ɗinmu sosai, respecting ɗinmu yake. Yanzu kuma in aka ce ɗai kai ɗan Najeriya ne, aka za zuwa miki wani irin thoroughly check up, ba ga manya ba, ba ga ƙanana ba, ba ga masu office ba, kowa ya gurɓata, kowa ya gurɓata. Mu sani cewa faɗin Allah ba zai taɓa tashi ba wallahi. Yadda kika sani dole za a bincike ayyukan ki ne, dole ki sani. Yau muna zaune, mata nawa ne a cikinmu muka taɓa zama mu tambaye mazajenmu cewa ina suke samun abinci su kawo mana? Ba za ki tambaya ba. Abin da kike murna, ni na san da in an ce mijinki Allah subhanahu wataala ya bashi wani ɗaukaka, Allah ya bashi ɗaukaka, farkon hankalinki da zai tashi shine ko Allah ya taimake shi ya kawo muku halal. Hankalinki na tashe domin an ɗaura masa nauyin da zai zama tashin hankali a rayuwarku. Amma yanzu daga dangi zuwa makota ana zuwa, wa mun zo miki barka, wallahi wallahi mun zo miki barka, ashe dai mai gida ya samu karuwa, ya samu karuwa, karuwa. Kina zaune a ɗauko gold a baki, baki san inda aka samo gold ɗin ba, ki karɓa kina murna. Ba za ki taɓa tambaya ba, za ki bincike akan ibadarsa ba, ba za ki bincike me yake ciyar da ku ba, ba za ki bincike akan ƴaƴanki. Mata nawa muke da su yau ƴaƴansu su je su sata su zo su kawo? Ba society kenan ba. Idan ba irin society da muke a ce gawa na kwance, wallahi ni sai in koma gida ma ba zan iya jin tafsirin ranan ba. Amma haka kawai kuka tsala wa Malam Muhyiddin ƙarya, kuka masa ƙarya kawai, kuka masa ƙarya, kuka ce wai ya ce wai a zo gaba. Ina zai samu abincin da zai baku? Gwamna ne shi ko shugaban ƙasa ne shi? Ta ina zai samu? Yana fama da danginsa shi ma, da yana fama da iyalansa. Fi sabilillahi mu ji tsoron Allah mata. Wannan kwaɗayi shi zai kashe mu wallahi, shi zai lalata mu wallahi. Kwaɗayin nan da muka gani, wani irin kwaɗayi ne wannan? Wani irin rayuwa ne? Dukkan mu nan da muke da shi, wallahi Allah ya yi mana ni'ima na ƙwaƙwalwa, na musulunci, na lafiya, na lafiyan gabbai. Ba mu gode wa Allah ba sai yaushe? Ba mu gode wa Allah ba sai yaushe? Yau kina zaune ke ba barauniyar ba, amma barauniyar zaune, wai ke dillaliya. Duk kayan satan Bauchi a wurin ki ake dire shi. Banda muguwa ba, an siyo waya, waya miliyan 2 da wani abu, an sato an kawo miki. A ta samu ne, wai ke kike cewa barawo ta samu ne? Uwar barayi. A ta samu ne, eh ta samu. To nawa zaka siyar min da wannan? Wannan ke ma kin san mai tsadar ce, kaza kaza kaza. To 2,000. Ba su suke yi ba wayan miliyan. Shi kuma da yake maimakon ki taimake shi, zai ɗauka ne ya ja ya sha wiwi kawai akan 2,000 na yana nema ba uku ko ba kuru. Kusan shaye-shaye baya tafiya sai da sata. To komin ka zai kare. Eh, maimakon ki zauna ki kira shi ki masa nasiha, ba a san addu'an wanda Allah zai karɓa ba. Ki kira shi ki masa addu'a, ki gaya masa magana na gaskiya, mu san me muke ciki. Ƴaƴanmu ne muka haifa yau, ƴaƴanmu ne za mu haifa. Mu duba irin wannan masifa, mu tura su su je su ne ƴan daban siyasa. Ƴaƴanmu ne na cikinmu. Wayannan kuma su da suke musu nan, wayannan ƴan siyasan karfa, ki duba ƴaƴansu duk mutane ne.
'Ya'yansu mutane ne. Idan taimako ne saboda Allah, su ɗebi 'ya'yanmu mu ma su sa su a makaranta, su ba su ayyukan hannu. A Najeriya ne kawai zaka ga yaro da ƙarfinsa, yaro ya iya, yana da fasaha Allah ya bashi, yayi abubuwa condemning ɗin shi. A Najeriya ne ba a so a ɗaga shi ya kai wani wuri saboda kar ya zama mutum, sai mu 'yan Najeriya. A Najeriya ne kwakwalwarmu za a kawo slot ɗin makaranta a bamu, mu ma kuma talakawan a ɗauka a bamu, ki ga mun ɗauka mun siyar saboda naira 10,000, 20,000. A Najeriya ne za ka samu kuɗi, maimakon ka wadatar da 'ya'yanka a makaranta, ka wadatar da matanka, ɗan wahalan da ake samu a ɗan yi walwala. A Najeriya ne daga samun kuɗi ga wani wahala a gida sai ka ɗebo aure, sai ɗan Najeriya. In kina neman wannan, sai wannan shine ɗabi'ar mu da mu'amalar mu, sai a Najeriya. A Najeriya ne da hankalinka matasa, da hankalinmu da lafiyarmu, muna nan muna ji da ƙarfinmu da za mu buɗe gona iri-iri mu je mu yi sana'a iri-iri mu koya. Wallahi da babu gwara ba daɗi, da babu gwara ba daɗi. Sai a Najeriya za a ɗauka a kama hanya, wai a ɗauke ka, wai a zo kawai sai wani mai kuɗi yana baza babban riga, wai muna tafiya kamar dabbobi, wai ana tafiya mota, wai ana watsa mana kuɗi kamar karnuka, ana taka mu, ana harbe harbe, ana zuba mana tear gas. Ƴaƴanmu matasa, ƴaƴanmu matasa, kina kallo, ai ni yaro na yana bin wannan dan takarar gwamna kaza, dan takarar shugaban kasa, a'a, yana bin dan kaza kaza kaza. For how long are we going to be doing that? For how long? Wannan ba halayen alade ba? Inda Ibn al-Qayyim ya faɗa, wannan ba halayen alade ba? Idan ba alade ba, wa zai yi wannan? Tsakani da Allah, fi sabi, ai wannan kawai halin alade ne karara kina ganin sa. Ba zai ci mai kyau ba sai ya ci mummuna, ga halal kana bin haram. For crying out, for how long za mu tafi irin wannan? Ba za ki taɓa ki zama ki wa yarinyanki nasiha na gaske ba. Yarki ne, uwa ce, kina zaune kina gani a ɗauke ta a mota a tafi lalata da ita don kawai za a baki abin da zai ƙare yau yau. A mutuncin ya mace da kimar ya mace da darajar ya mace, yaushe za ki zubar da mutuncinki da kimarki? A ce za a ɗauke ki a mota a tafi da ke, ta zubar da duk abin da za a baki na duniya da abin da yake cikin duniya, ya ci ki ba da jikinki akan wannan? Fi sabil, duk mun gurbata. So idon mu baya gani, ba ma gani, we don't see, we don't see. Ke kina gani idan muka zauna muka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ba zai buɗa mana ba? Saboda mun rena, ba mu yarda da Allah ba. Mun rena ne, ba mu yarda da Allah ba. Idan Allah zai baki, Allah da kansa ya ce la in shakarta la azidannakum. Idan kuka gode, Allah zai ƙara muku. Wani irin godiya? To alhamdulillah. Godiya fa a mataki uku ake yin ta, ko kinki ko kin so, dole ya cika wannan sharaɗin na godiya. Ki faɗa da harshe, zuciyarki ta ɗauka, ayyukanki ya ɗauka. Wannan shi ne. Yaya kike gode wa Allah ya baki idon gani baki biya ko sisi ba? Ya kike gode wa Allah ya sa miki numfashi, ya sa miki kunne? Ya kike gode wa mechanical aspect ɗin jikinki, yadda ruwa yake tambaya, koda ya aiki, hanta ta yi aiki, huhu ta yi aiki, jini ya bi daban, ruwa ya bi daban a jikinki? Ta ya kike gode wa Allah? Ta saban Ubangiji da zina shine kin gode wa Allah? Ai dole ki tsara wannan gabbai da Allah subhanahu wataala baki. Shine me? Ba za ki halin alade ba. Ya zaki tsara mutuncinki da kimarki, domin kina jin kunyan Ubangijin nan, wannan Allah subhanahu wataala da ya halice ki, ya miki dukkan wannan ni'imomin. Kina jin kunyan Allah, ba za ki iya irin wannan abun ba. Wannan shine kin gode wa Allah da ni'iman da ya miki. Wannan shine godiya wa da ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki. Amma godiya da ni'iman Ubangiji ne ki zo ki zauna ana rabo ki kasa bin layi, ki ɗauki na wata, ran da baki samu ba kina godiya ga Allah cewa ban samu ba, eh, ban samu ba, Allah ne bai yi rabona ba. Shi yasa idan aka ce ayi tawassuli, wallahi wasu ba sa sanin ma me suke tawassuli da shi. Ai an yi taɗin, an yi labarin magabata, wasu magabata da suka gabata, su su uku sun dawo da daddare wata rana. Sun dawo da daddare wata rana, suka shiga wata kogo, suka kwanta a kogon. Can suna cikin kogo su uku, dutse babba ya gangara ya faɗi ya rufe su. Dutsen kuwa, ke mutane in an ce mutum nawa ne ma ba za su iya turawa su fita da shi ba, balle su su uku. Kawai tunanin da suka ce, banda Allah maɗaukakin sarki ba, babu wanda ya isa ya fitar da su daga wannan wurin, sai Ubangijin da ya isa. Wa ya isa ya fitar da su daga wannan banda Allah? Kin ga lokacin ko?
Kin tuna Allah lokacin, sun tuna Allah lokacin. Wallahi duk yanda kika, in ba Allah ba ne a gaban ki, akwai matsala. Ɗayan sai suka tuna cewa bari su duba aikin da suka yi within themselves, sun san tsarkakakken Allah ne, aiki ne wanda Allah zai duba ya jibanci al'amarin su akan wannan. Sai ɗayan ya ce, ni ina da iyaye guda biyu, uwa uba. Yana nemo abinci ya kawo musu. Ya san cewa duk abincin da baya ɗaukan kuɗinsa ya fara ba wani sai iyayensa, baya ɗaukan abinci ya ba wa ko iyalansa ne ko wani ya fara ci sai iyayensa, sai sun ci sun masa wannan albarkan. A wannan ranan ya dawo ya makara, dare ya yi, ya zo ya nemo nono ya kawo ko madara, ya same su riga sun kwanta sun yi bacci. Ya zo ya zauna a gabansu da madaran a hannu suna bacci. Yana jin baya son ya tashe su tunda sun riga sun kwanta, amma yana jiran yaushe za su tashi ya ba su wannan madaran su sha. Ana nan har aka kira sallan asuba, sai da ɗansa ya fito garin irin gwaranniyan nan ya ɗan taɓa kafansu suka tashi, ya ba su suka sha kafin ya tashi. Ya Allah, idan na yi wannan abin don kai ne, ka sani, ya Allah ka buɗe mana wannan kogo. Kogo ta buɗu inda wani ba zai iya fita ba. Ɗayan ya ce, ni ya Rabbul Izzati, ka sani ina da wata 'yar uwa na jini, wato kamar cousin ɗinsa oso, yana da wata 'yar uwa. Wannan 'yar uwa ina mata soyayya irin na zina, soyayya irin soyayya da ɗa namiji zai yi wa mace irin na zina. Ya ce ya taɓa attempting zina da ita, taƙi. Sai aka samu fari, aka samu fari. Lokacin da aka samu wannan farin, aka samu matsala. Me ya faru? Sai ya kama hanya. A lokacin sai ta zo wurin ɗan uwanta, don ta san Allah ya hore musu, su ba su da shi, tana neman dinari 120 ya bata. Sai ya ce zai bata dinari 120, sai ya amfani da wannan. Ba haka ake mana ba yanzu? Kina zawarci sai an yi zina da ke. Kin tafi kasuwa kina neman ragin kaya, sai an yi zina da ke. Mata da hijabi da niƙabi, don wulaƙanci a kama ki a kasuwa kin yi sata, CCTV ya kama ki. Ba yana so using opportunity ba? Sai ya ce zai bata wannan dinari 120 din, amma dai zai zina da ita. Ba yadda za ta yi, ga wahalan yunwa, ga waye, ta rasa yadda za ta yi. Ya zo ya samu galaba a kanta, daga shi sai ita, sai ubangijin da ya hallace su. Ya samu galaba wanda zai iya yin komai da ita. Sai ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wannan position ɗin ya mai da sha'awan, ya ji tsoron Allah, ba zai iya keta alfarmarta ba, ya sauka ya tashi. Ya ce, Allah, in na yi don kai ne, Allah ka sani. Sai ƙofa ya buɗe. Na uku ya ce, Allah ka sani, wasu sun zo yi min kwadago, sun zo min kwadago, na biya su dukkan su hakkinsu, saura mutum ɗaya tak. Da ya tafi bai zo ya karɓi hakkinsa ba, kuɗin hakkin nasa bai ajiye ba, sai yana juya masa. Ya samu bayi da shi, raguma da shi, shanu, raguna, abubuwa ya tara masa. Ana zaune, bayan 'yan lokuta mai tsayi haka sai ya dawo. Yana zuwa sai ya ce masa, na zo ne akan ni ne wane wanda na maka aiki baka biya ni hakkina ba. Sai ya nuna masa, ya ce, gashi nan, dukkan wannan garki da aka tara, wannan ɗin nan gabaki ɗaya duka naka ne. Ya kalle shi, na wanda ya ce naka ne, na wanda ya ce naka ne. Ya ce, to gara shi, gara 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 kawai ka tafi. Yana tafiya na juya ba, ko hakki ɗaya bai ɗauka ba na wahala a kansu, na shayar da su, na ciyar da su, bai ɗauka ba, tunda hakkinsa ne kawai ya bashi ya tafi. Allah, idan na yi wannan saboda kai ne, ya Allah ka sani. Kogo ta buɗu, suka fita. Ki binciki kanki yau, wani aiki kika yi don Allah? Na rantse mana da Allah, akwai da yawa anan, na rantse da Allah, in aka bincike ki ba aiki da zaki samu guda ɗaya kin yi don Allah, babu shi. Majority, wanne ne zaki don Allah? Mu tsira da azumin mamana, sallan ma waye ce mana an karba? Wanda bai ishe ki masifa ba? Baki san ina zaki mutu ba, baki san yaushe zaki mutu ba, baki san ina zaki mutu ba, baki san yaushe zaki mutu ba. Tsakani da Allah, wannan bai ishe mu tashin hankali ba? Kullun kenan mu ai ta nuna mu ku ba. Wallahi ni wannan abu yana mun wani iri, yana mun wani iri. Ai ta nuna mu duk wani fitsara da rashin kunya, wallahi mun iya shi. Ƴaƴanmu ne za a tafi, in kika ga yarinya bazar bazar da cingon ba ta yi gaisuwa ba, sai a ce yarinya Hausawa ne ko eh yaran Hausa Fulani ne ai. Saboda su kabilu ba haka tarbiyyar su take ba. Namiji ne zai je ya auro kabila yau ya wulakanta ki saboda ita, saboda halinki. Yana magana ɗaya kina mai da goma. Hakuri da juriya na.